Kaɗan daga cikin shirin Aliya na wannan satin.
Ban yadda ba ke ba ne kika sace Batura, saboda komai zaki iya yi. Halinki ne ba mu sani ba. Kin yi abin da ya fi wannan ma.
Aliyu, that will be another case.
Wannan matar da kuke gani ba ƙaramar azzaluma ba ce, makira muguwa. Kun san kalan wahalar da ta bani a rayuwata ne? Ku yanzu kun yadda wannan makirar ba za ta yi abin da ake zarginta da shi ba ne? Wallahi tallahi ni na fi zargin ita ce.
Wannan abu dai ya munana.
Ya na ga Zainab, Mummy, yana kunda jiki a sanye, me yake faruwa? Ba a bada belin ɗin hajiyan ba ne?
To, mahaifiyar Zainab dai kidnapping take yi. Wannan abu dai bai da daɗin ji kwata-kwata wallahi. Sai da safin.
Inna ilaihi raji'un.
A rantse da Allah sai na sumar da kai, kwartan banza, maci amana, munafiki. An ƙi a sake ka, kai abin da za ka yi. Kwarto, an ce kwarto munafiki.
Kai, magana nake da ku. Nan wajen wasa ne ko gidan biki? Ya za ku zo station ku mayar mana da shi kamar gidan biki?
Yaya? Me ke faruwa ne haka? Ina cikin ofis an tayar min da hankali.
Rigima suke mana.
Yalla ba, ina cikin tsaya a nan gurin. Ina jiran Aliya da Jamilu su fito. Kawai na ji wannan ba a kara ba, ya zo ya shaƙe ni, yana kira wa kwarto. To gaskiya ina sa a rubutu.
Jamilu, wai yarinyar nan komi mata dukan tsiya ne saboda ta gane kai din ne.
Kai? Kai mata dukan tsiya? Ka san ko yadda wannan yarinya take a gurina?
A gani na ya kamata a ce abin zarginmu na gaba ya kasance tsohon mijinta Jamilu.
Jamilu?
Yes.
Shirin Aliya yana zuwa ne a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Ali Jita Multimedia da kuma ƙarfe 10 a Algaita TV.